Assalamu alaikum, barka da zuwa shafin Mujamma'u Ashabul Kahfi wa Raqim Agadez daga ɗan uwanku Abubakar Muhammad Al-Jabbari Al-Agadasi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad wa sallim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a yau dai muna ɗauke da ta'aliki insha Allah zuwa ga wasu daga cikin matasan 'yan maja kenan da suka fito suna ta ɗumi a social media a TikTok, sun ɗauko wata magana wadda ta yi shekaru a baya ta Maulana Amirul Wa'izina, inda yake cewa shi bai san meye ya yi ba a garin Kano ake ta masa irin wannan zalunci da nuna ƙiyayya da nuna hassada da ƙyashi. Yau har ana nema a sa Ganduje ya harbe shi. To a sani in an sa Ganduje ya harbe shi, ba shi ba Ganduje ya kashe, a sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Ganduje ya kashe. Shi ne su kuma suka zo suna ta hayaniya suna damuwan mutane. To abin da zan ce da farko kafin in fara tankawa maganar, gaskiya ina ba wannan matashi shawara. Karatu fa da leganci baya yiwuwa. In so kake yi ka ma malamai raddi, in so kake yi ka fito a midiya kai karatu, to karatu ba a waya ba yake ko cikin TikTok ko YouTube. Ka je Islamiyya ka fara koyo karatun, ka fara iya jan baƙi ma, ka koyi alu an bakiyo wawu zal yawwa bi asmi irahi ira ahmani irahi mi a ba ta sa ja ha ha. Ka je ka fara koyon su alifin ba'un ta'un sa'un jimun ha'un. Amma ba ka zo ba ka kallace kasutotun fina-finai kuma yau ka fito da wani tsamin bakin ka wai raddi za ka yi wa malamai. Ka fara iya jan baƙi, ka san ina aka fito ina aka nufa, sannan sai ka ce za ka yi raddi. Amma kawai duk wani wanda ya taso wani surkutudu sai ya zo ya danna bidiyon malami, kawai yana jiran a zo daidai wata gaba ya damu mutane da surutu. Ka da rayuwarka a biye kwararo-kwararo na titin garinku, duk wata fada ta lega kana can, kuma yau da rana tsaka ka zo ka ce wai raddi za ka yi wa malamai, baka san hanyar islamiyya ba ina ta nufa. Fi sabilillahi akwai adalci nan ko hankali? To don haka abin da muke ce ma wannan matasa, in za a yi raddi a san me za a ci, kuma ya zamanta an je islamiyya an yi karatu don a yi raddin ala basiratin a bisa hujja, ba a zo a yi kama kama ba. Mu ma nan da kuka gan mu duk matasa ne, kuma legancin nan mun iya muna yi kuma, amma kuma muna ba islamiyya hakkinta. Lokacin karatu mukan je mu yi karatu, kuma muna fidda lokacin da muke zama musamman ko ba a islamiyya ba a gida mu ba littattafai hakkinsu mu duba. Ba ma sauraron malami sai muna da littafin da yake karantawa don mu yi sauraro mai amfani. Bayan mun yi sauraro mu riƙe abin da aka ce. Amma ba ni zauwa in kallace kasitotin fina-finai kuma gobe in fito in ce raddi zan yi. Ka bari in ana hirar fina-finai ku sa ma mutane baki, ba ku zo ba bisa maganar karatu. Yawwa, mu koma magana kuma ta Maulana Amirul Wa'izina hafizahullah da ya ce su sani in suka sa Ganduje ya halbe shi, to lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kashe. Mu dai sani Maulana Amirul Wa'izina mutum ne kamar kowa wanda Allah ya halicce shi, amma to mi Allah ya ce kuma ga ɗiyan Adam duka? Allah ya ce lalle ya halicci ‘'yan Adam kuma ya karrama su, ya girmama su. Duk cikin halitta Allah babu kamar ‘yan Adam. Yawwa, mutane wa'annan babu wanda suka kai su daraja, kasancewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikinsu yake, an yi shi da siffa ta ‘yan Adam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma mutum ne, amma ba kamar kowa ba. Ya fi ni, ya fi ka, ya fi kowa. Shine hatimun nabiyina, cikamakin annabawa, wa imamul mursalina, shugaban ma'aika kuma manzanni. Yawwa, Cikamakinsu kuma shugabansu kuma shugaban mala'iku, shine ɗan gata Allah. In ka cire Allah babu ya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun san da haka. To yanzu wane ne alƙalin da zai raba mana shari'a akan cewa da Maulana Amirul Wa'izi ne ya yi in an kashe shi kamar an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? Waye zai raba mana wannan shari'a? To babu wanda ya fi Alkur'ani sanin magana Allah. Alkur'ani shine magana Allah, babu kuma wanda ya kai Alkur'ani sanin kansa. Bari mu tambaye shi, wai wannan magana tana akan layi daidai ce, a'a ko kuskure ne? Yawwa, faɗin Allah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, a cikin Alkur'ani: man qatala nafsan faka annama qatala nasa jami'a wa man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a. Haka Alkur'ani ya ce, man qatala nafsan faka annama qatala nasa jami'a. Duk wanda ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe rayuka duka ne. Tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalamu har zawwa mutum na ƙarshe wanda Allah zai halitta. Duk radda ka kashe rai ɗaya ba tare da haƙƙi ba, to kamar ka kashe duka rayuka ne a wajen Allah. Man qatala nafsan faka annama qatala nasa jami'a wa man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a. Duk wanda ya raya rai ɗaya to kamar ya raya rayuka duka ne. Abin da za mu tambaya a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, yana cikin mutane. Allah ya yi shi a sura ta mutane, duk da mun san ya fi kowa daraja, ya fi komai daraja, amma mutum ne. Annabi Isa mutum ne, Annabi Musa mutum ne, Annabi Ibrahim mutum ne, Annabi Nuhu mutum ne. Duka annabawa 124,000 mursalai 313 wanda aka faɗi a Alkur'anin 25, ulul azami guda biyar. A yau in ka kashe ni ba tare da haƙƙi ba, kamar ka kashe su ne dukkansu. Har kai wanda kake gardama, in an kashe ka ba tare da haƙƙinka ba, to kamar an kashe su ne duka. Ashe Maulana Aminul Wa'izina ya rage zancen ma da ya ce kamar an kashe Annabi Muhammadu. Kuma wannan magana ce ta mai ilimi. Yasa ya ce Annabi Muhammad ya yi shiru? Saboda in an ambaci Annabi Muhammadu to kamar an ambace su ne dukansu. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da su abu guda ne. Abinda suke kira gare shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kira gare mu. Abdulqadir Jilani, Allah yarda da shi, yace: abdala ma qultu ala wan nabi huna min qabli la ilaha illallah. Annabawan da suka gabaci Annabi Muhammadu wannan dukansu suna kira ne ga la ilaha illallah, a kaɗe ta Allah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Shi ma Annabi Muhammadu da ya zo ya ɗora, in ka ƙaryata wa'ancan annabawan kamar ka ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. In ka ƙaryata ɗaya daga cikinsu kamar ka ƙaryata dukkansu. Haka zalika in ka kashe ɗaya daga cikinsu kamar ka kashe dukkansu. Haka zalika kuma in ka kashe mutum ɗaya wanda ba annabi ba, su filiyan mutum, kamar ka kashe duka mutane ne. Wa ya faɗi? Alkur'ani gaya, shi ne kotun ƙoli, shi ya magana. Alkur'ani shi ne ya faɗi, shi ne ya ce: man qatala nafsan fa ka'annama qatala nasa jami'a. Duk wanda ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe mutane ne dukkansu, daga kan Annabi Adamu har zawwa mutum na ƙarshe da Allah zai yi. Haka zalika kuma ya ce ma ahayaha, duk wanda ya raya rai ɗaya to faka annama ahayan nasa jami'an, kamar ya raya rayuka ne dukkansu.
To ashe kun ga jahilci ne yasa wanda ya fito yake ta ɗimi haka. To sannan kuma sharhi ga wannan aya ta Alkur'ani wanda me yake da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce duk wanda ya raya sunnata kamar ya raya ni ne, haka zalika duk wanda ya kashe sunnata kamar ya kashe ni ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, ya faɗi haka, ya ce man ahaya sunnati faqad ahayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, ya ce haƙiƙa duk wanda ya raya sunnata to faqad ahayani, kamar ya raya ni ne. Miye sunna annabi? Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira bisa kan shi, a kaɗe ta ba abun bauta da gaskiya sai Allah, Allah shi kaɗai ne abun bauta da gaskiya. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, ku bi shi, ku yi masa biyayya, ku gaskata abin da ya zo da shi, kuma ku gaskata abin da na gabaninsa suka zo da shi. Wannan shi ne. Sai kuma ni ya ce ga 'ya'yan gidana nan na bar muku amana, ku riƙe su, in kun riƙe su ba za ku ɓata ba har abada. Maulana Amirul Wa'izina kan me yake kira? A tsarkake Allah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Sanin kowa ne akwai 'yan haƙiƙa suna nan suna cin mutuncin Annabi, suna cin mutuncin Allah, suna cewa wani shine shehun duniya, mulkin da ya ba Allah, Allah ya kasa, ya zo ya karɓi abinsa. Ba mu ji 'yan Tijjaniya sun yi raddi ba. In na ce Tijjaniya ba kowa ba nake magana, akwai 'yan Tijjaniya na Allah kamar su Malam Yakubu Sahibin Raddi, kai bal shugabanninmu ne ma, su suke ɗora mu akan hanya, su suke ɗora mu a seti, su ne manyan malumanmu. To ba kowa na 'yan Tijjaniya ba, ina sa ƙaidi, muna 'yan Tijjaniya nake nihi, muna 'yan Tijjaniya kamar su O'o, mun ji sun yi shuru, kamar su 'yan faira, kamar su 'yan haƙiƙa, ana cin mutuncin Allah, ana cewa wani shine shehun duniya, mulkin da ya ba Allah, Allah ya kasa, ya zo ya karɓi abinsa, ana cewa lam yalid wa lam yulad ne, mun ji sun yi shuru. Kawo min raddin da Tahiru Bauchi ya musu. Amma Amirul Wa'izina mun ji ya fito ya zara kansakalin kare su, ya zara kansakalin kare Allah da manzan Allah, ya farmake su da hujja, ya kai su ƙasa. Ga iza kana al-anbiya wa awaman, ga la taghlu fi dinikum. To miye sunna da ya wuce wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam kira yake a kaɗe ta Allah, aka zo aka ci mutuncin Allah da 'yan majid da abokan 'yan majid, ba wanda muka ji ya ce ƙala. An ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ce mai ƙaramin kofi ne, an ce Annabi Isa da Annabi Muhammad ƙaramin kofi ne, Annabi Isa ma an ce gama gari ne, muridin 'yan haƙiƙa ne. Ba wanda muka ji ya ce ihim, tunda wannan ai Annabi Isa da Annabi Muhammad ne aka taɓa. Amirul Wa'izi ne shi muka ga ya fito ya raya sunna, ya nuna wane ne Annabi Muhammadu, ya nuna wa duniya wane ne Annabi Isa da sauran 'yan uwansu annabawa. Wannan shi ne sunna. Nan Ibn Taymiyyatul Harrani ya ce Imamuna Ali ibn Abi Talib ba ya da ilimin komai. Mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Cewa yi ana madinatul ilimi, ni ne birnin ilimi, wa Aliyun babu ha, Aliyu shine ƙofar ilimi, wa ma arada madinata, duk wanda yake son ya shiga wannan birnin na ilimi fali atil baba, ya biyo ta ƙofar ilimi. Wane ne ƙofar ilimi? Aliyu shine ƙofar ilimi, wa Aliyun babu ha aka ce. Ibn Taymiyya ya zo ya kafa bid'a sai ya ce Aliyu ai jahili ne ma, bai san komi ba sai zama cikin mata, in kana son ka ga masu ilimi je wajen Umar da Aisha. To shi kuma daidai lokacin da Annabi yake cewa Aliyu shine ƙofar ilimi, ga nan yake cewa shi ma zai tawilin Alkur'ani.
Inna minkum man yuqatilu ala ta'wilil qur'ana kama qataltu ala tanzilihi. A cikin ku akwai wanda zai yi tawilin Alkur'ani kamar yadda ni na iyar muku da shi, to akwai wanda zai muku tafsirin. Annabi yake cewa anta tubayyinu li ummati maktalafu fihi min ba'di, duk abin da ya shige muku duhu ku tambayi Imam Aliyu, shi zai bayyana muku shi, ya fito muku, ya huddo muku shi tarwai kamar rana lokacin gari shi. A bayana na bar muku shi, duk wasu masail na addini ku tambaye shi. Yake cewa ga sunan na bar muku su, ku riƙe su, ba za ku ɓata ba a bayana har abada. Yake cewa ala ayyuhan nas, ya ku mutane, inni tarikun fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi lan tazillu ba'di, awwaluhuma kitaballah. Zan bar muku wasu abubuwa masu nauyi, masu daraja, nauyin daraja kenan, ma'ana masu daraja sosai. Awwaluhuma kitaballah, na farkon mai daraja littafin Allah, wa itrati ahli baiti, sannan da 'ya'yan gidana Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya yi ta'arifin su waye Ahlul Bait, ya ce ga sunan na bar muku su, ba za su rabu ba su da Alkur'ani ta waye ne har sai sun haɗu a bayan tabiki. Wasu ma suka zo suka ce ai Ali Aqil ake nihi, Ali Abbas, Ali Jafar, Ali Ali, aka sa bid'a a cikin abun. Wa ya zo ya kawo sunnar a cikin Muqaddimatul Azifa? Je ka gani Maulana Amirul Wa'izina yayi bayani. Je ka nemi Joful Fara majalisanta. Dan Allah a koma a saurari Joful Fara zama na 5. A nemi Muqaddimatul Azifa darasi na 38, a nemi darasi na 37 Muqaddimatul Azifa, a ji bayani daga bakin mai shi da 7 da 8. Dan Allah jama'a, a nemi Joful Fara zama na 4, a nemi Joful Fara zama na 5, a ji irin gwalagwalan bayanan da za a samu. A nemi kuma Joful Fara zama na 1, a ji irin bayanan da za a samu. Annabi ya yi bayanin suwaye Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ayatul tathhir ta sabko, ya ce ud'uli, ku kirayo mun su. Nana Safiyatu bintu Hujayj tace man ya Rasulullah, wa za a kirayo maka? Yace ahli baiti, ku kirayo mun ƴaƴan gidana Ahlul Baiti. Falamma ja'u, yayin da suka zo, ajlasal hasanain ala fahizain, ya samanar da Alhasan da Alhusain kan cinyoyinsa, wa ajlasa Aliyan wa Fatima bayna yadayhi. Ali da Fatima ya zamanar da su a ɓangarorinsa guda biyu. Ali yana a ɓangaren dama, Fatima ta zamana a ɓangaren hagu. Sun majalla lahum bi kisa'il lahu haibariyin, ya lulluɓe su da bargon shi saƙa Haibara. Ya huddo hannun shi ta ƙarƙashin bargo, wa azwa bihi ila sama'i, ya ɗaga hannunsa ya kalli sama irin yadda mai addu'a yake, yace Allahumma haula'i ahli baiti, yace Allah wa'annan su ne ahli baiti na wanda ba ni da kamar su, Aliyu wa Fatima wal Hasan wal Husaina. Sai shi na biyar, sai mala'ika Jibril da yake tsaye a cikin ɗakin na Ummu Salma tana a bakin ƙofar ɗakin. Yace Allah ga Ahlul Baiti na mu biyar ne, faj'alillahumma salawatika wa barakatuka ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad kama ja'alta ala sayyidina Ibrahim wa ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ka gaya min duk duniya wa ke raya wannan da'awar, wa ke raya wannan hadisan in ba Amirul Wa'izina ba da almajiran shi. Faɗa min malami ɗaya da ke raya wannan da'awar duk duniya yau in ba Amirul Wa'izina ba da Maulaya Sheikh Mallam Ibrahima Alzazzagi, Allah ƙara masa lafiya. Shi ma makiya suna nan sun sa shi gaba. Fi sabilillahi komi aka yi sai ku ce shi'a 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 shi'a, ga ya a sahi har littattafai. Wannan hadisan duka ina da su, sahihun ala sharɗul Buhari wa Muslim. In ba ka da su zo na nuna maka su, in gwagwalin kake so a yi maka, in manuwal kake so a yi maka. Fi sabilillahi kawai don kun rena mutane sai zaman fada da shan shayi, kuma ku fito ku damu mutane, karatun ma ba za a iya bari ba mutane su yi shi cikin salama. Me kuka sani daga ku har malaman ku? Karatun gare ku me kuke yi bayan ku fito kuna gaya ma mutane yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda, zuwa gidan matar aure halal ne haka zamna a kan gadonta ta baka abinci ka ci, ka ɗora kanka akan cinyarta tana kashe ma kwalkwata. In ba wannan ba me kuke yi?
Halatta wa mutane fitsarin tsaye, aƙida arnanci kuke kama mutane cikin musulunci. In ba wannan ba me kuke yi? Ku faɗa mana wata tsiyar da kuke shibkawa. Sai halatta a kalli farjin mace in mutum ya je nema aurenta, yayin da aka ce a kalli na ɗiyarka kuma ka tunzure ka ce ba ka yarda ba. To ashe ko in an kashe maulaya kamar an kashe sayyidina Rasulullahi ne, tunda sunna annabi yake rayawa. Annabi kuma ya ce ma a hayani, ya ce duk wanda ya raya sunnata kamar ya raya ni ne, ma a haya sunnati faqad a hayani. Ga Alkur'ani yana faɗi ya ce duk wanda ya kashe rai ɗaya to kamar ya kashe rayukan mutane ne duka, tun daga kan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har kan zawwa mutum na ƙarshe. Duk wanda ya raya mutum ɗaya kamar ya raya duka ne. Annabawa duk mutane ne, har da shugabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugabanmu, shugaban halitta, fiyayyen kowa. In kai ba Allah ba ne, Annabi Muhammad ya hika ya ma kau. Har da shi mutum ne, in ka kashe mutum ɗaya kamar ka kashe su ne. Ko kafirin amana ka kashe kamar ka kashe kowa ne. Ashe jahilci shi yake ruɗan mai fitowa yana bambami. To haka zalika hadisi ya kuma zauwa a cikin Khatibul Baghdadi, a cikin wannan me yake da suna littahi. Wannan littahi in kana a Kano za ka iya samun shi akan ₦30 ma, a nan Agadez ma a $50 ake saida shi. 'Yan islamiyya duk sun haddace shi. To wa ya rawaito wannan hadisi? Khatibul Baghdadi ya rawaito shi a cikin littafinsa. A nan kuma ga yana a islamiyya ma ana koya ma mutane shi. Me ya ce wannan hadisin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce akrimul ulama, ku girmama malamanku, fa innahum warasatul anbiya, domin su magada annabawa ne. To Allah ji kan malamai masu aiki wanda har suka cancanci a kira su magada annabawa, amma ba irin wannan ba masu dasa shakku a cikin zuciyoyin al'umma, masu koya ma mutane ƙiyayya, suna nuna maka babu inda aka ce a so annabi a cikin Alkur'ani, alhalin duk wanda ka ji yana ce ma kaba a cikin Alkur'ani ba inda aka ce a so manzo Allah, ai ko kaga yana nuna ma ka ƙi shi ne. Duk wanda zai nuna ma ka je gidan matar wani ka shiga ba tare da izinin matar ba, ai ko kaga yana nuna ma hanyar kwartanci. Dan shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ji magana shi, mun ji hadisin shi cewa yayi bai ma halitta ba ga mutum, la yahillu li imri'in muslimin, bai halitta ba ga musulmi an yanzura ila jofu baitin, yayi duba a cikin wani gida hatta yasta'azana, har sai ya nemi izini. Ashe ko kun ga hira a ce ya je gidan matar wani har ya shiga har ta bashi abinci mai suna Ummu Haramun, ƙarya ce. Shi dai ya ce bai ma halitta ba gare ka ka je gidan matar wani, kai ka leƙa gidan ma sai ka nemi izini. Don haka malamai masu nuna mana sa annabi irin su Alfazazi, su Busiri, su Malam Nasiru Kabara da sauransu wanda suka gabace su da na yanzu, ire-irensu guda-guda, su ne muke roƙon Allah ya ba mu albarkacinsu, kuma su ne ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu girmama. Irin wanda Malam Abdulrahman ya yi ta'arifinsu a cikin littafin Ahadari yake cewa allazina yadulluna ala ta'atillahi, wa'anda suke ɗora mu akan biya hanya Allah, wa yahzaruna min ittiba'i shaytani, sukan tsoratar da mu akan bin hanyar shaytani, wanda suke ɗora mu kan hanyar Allah kuma suke hana mu bin hanyar shaytani. Su ne ana ake magana aka ce akrimul ulama, ku girmama malamanku, fa innahum warasatul anbiya'i, domin su magada annabawa ne. Yawwa kenan yanzu mun san wa'annan malamai ne magada annabawa, ba kowa ba. Yace fa ma akramahum, duk wanda ya girmama su wa'annan malaman, to faqad akramahu Allahu wa rasuluhu, haƙiƙa ya girmama Allah da manzon shi. To kun gani magana tana ta ƙara fitowa, kowa ya sani akan raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Yadda Malam Sarki yake yi, kowa ya sani yadda Malam Sarki yake wanke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dattin da maƙiya suke yaɓa masa. Yau ya ishe ka, ko ba komi hadisin cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam Amina da Abdallah ‘yan wuta ne, yadda aka dami ‘yan tariƙa da shi, kai ka ce sun ce la haula wala quwwata, daga ruwa ya ci ‘yan tariƙa. Amma ka diba ka ga irin yadda Malam Sarki ya fito ya tsarkake Nana Amina da Sayyidi Abdullahi. Ai in dai akwai halacci, ‘yan majar tariƙa sun ce jazakallahu ya Abdul Jabbar. Allah ya biya ka, ya saka maka ya Abdul Jabbar. Duk da mu ba ma roƙon addu'arsu, amma hannun da ya ci ya gode. Ba wannan makaho na garin Bauchi, babu kamarsa, irin alfarmar da aka masa wannan makaho na garin Bauchi, wanda kowa ya sani akan shimfiɗa ƙyalle yadda Malam Jafar ya zarge wuyansa ya hana shi shaƙat, darasi ma sai da ya gagare su shekara nawa. Amma Malam Sarki ya zo ya huddo wannan hadisin, inna lillahi mala'ikatan yatufuna fi turqi yaltamisuna ahla zikri wa idza wajadu qauman yazkuruna Allaha tanadaw sahibukum halumu ila hajatukum. Wannan hadisin shekara nawa Jafar yana challenging ɗinsu, rana ɗaya Maulana Aminu Wa'izi ne ya fito ya ba Jafar wannan hadisin na a shimfiɗa ƙyalle a zo a kewaye halka ana zikiri. Amma dan ba kumiya yau da su da almajiransu da su ake cin mutuncin Maulana Aminu Wa'izina. Haka zalika wannan tuɓaɓɓen shugaban tariƙar Ƙadiriyya na Afirka, wannan tuɓaɓɓen shugaban tariƙar Ƙadiriyya na Afirka wanda yanzu mu da shi duk ɗaya ne. Yawwa, muridi ne shi mai zawiya, haka mu ma muridai ne. Ba da abin da ya fi mu casko asko takardar tsire yanzu ba ya da. Yanzu shugabancin Ƙadiriyya yana garin Alje, kuma muna godewa Allah. To da shi kuma alguniya ta Sidi Abdulkadir Jilani sai da ta gagari kaf wani baƙadire karantawa. Har izgili ake yi, su Jafar suna cewa in kun isa ku karanta alguniya, mu kuma za mu buga kasutoti, in kun isa ku yi talifin alguniya, mu kuma za mu buga ta. Wannan tireda ta hi 10, za a buga ta a cika kwamfuta da ita, ta hi 10 kamar diro haka, irin wannan manyan motocin haka su Jafar ke izgili. Ba wani baƙadiran da ya isa ya karanta ta, in ka ga alguniya ma ranka sai ya ɓaci gaban ka ya faɗi. Maulana Aminu Wa'izi ne ya fito ya rubuta waƙafatun ma'as salafiyya, ya rubuta ta haƙiƙil munya, ya rubuta babin aure, ya rubuta babin sallah, ya rubuta babin tsarki, duk a cikin alguniya, babin imani, babin ma'arfa, babin wani kai ga su nan. In ‘yan halali ne, ‘yan majar tariƙa, kamata ya su ce jazakallahu ya Abdul Jabbar. Wannan in bai zan raya sunna ba, ba wani abu da sunansa raya sunna a duniya wannan. Amma dan shegantaka aka san haka ma suka yi, wanda yake kare annabi ya kare iyayen ma'aikin Allah, yau shine za ku sharri da ƙarya da jafa'i, wai ya zagi manzon Allah. To insha Allah wannan abu zai zamto kafara da cikar lada, kuma Allah Ubangiji tun daga nan duniya zai fara hukuncinsa. Yau ga Baba Impossible, yau ga Ƙaribu, ba wanda yake saman matsayinsa, ga Masa'udu Hotoro, ga Ahmad Bamba a lahira, kuma Allah ƙara nauyin ƙasa shi ne za mu ci. Saboda Allah wannan dagar da jihadin in bai zan raya sunna ba, ba na abu na raya sunna. In kuma ya zan raya sunna, to annabi ya faɗi duk wanda ya raya sunna ta kamar ya raya ne. To sai ka zo ka kashe mai raya sunna annabi, kenan miye? Ka kashe sunna annabi. In kuma ka kashe sunna annabi, kamar ka kashe annabi sallallahu alaihi wasallam ne faqat.
Ya ce akramul ulama, ku girmama malamanku, fa innahum warasatul anbiya, domin su magada annabawa ne. Fa ma akramahum, wanda ya girmama su, faqad akramahu Allah wa rasuluhu, haƙiƙa girmama Allah da manzan Allah. Yau sai ka zo ka tozarta wa'annan malaman, kenan kamar ka tozarta Allah da ma'aikin Allah ne. Haka zalika wanda ya kashe su kamar ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Allah rayayyen sarkin da baya mutuwa ne. Haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan bana duniya duk wanda yake son ya ziyarce ni ba ya da ikon ya ziyarce ni a can inda nake. To duk wanda ya ziyarci malamai kamar ya ziyarce ni. In ka ziyarci mazaunan malamai kamar ka ziyarci mazaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. In ka kyautata ma malami kamar ka kyautata ma annabin Allah ne. Saboda su ne magada annabawa a yau, su ne fitilar duniya. Amma ina yi ina faɗa muku malaman ma a cikin juna suke, ba irin wa'annan da kuke gani ba masu gemu ya nabin sirra. Yawwa, malamai suna suka tara. Allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yahzaruna min ittiba'i shaytani wa la yarda li nafsihi ma radiyahu al-mukhlisin. Malamai suna suka tara masu ɗora mu kan biya hanya Allah, ba masu sa mu mu zan fajirai ba, masu halatta mana fitsarin tsaye, masu halatta mana leƙen mata lokacin da suke saman banɗaki, kamar yadda Abdulwahab ya ce. Abdulwahab Abdallah, wani sahabi yana da budurwa, yana jin kunya ya je hira gunta ya kalle ta, sai ya bari in ta tafi magewaya ya bi ta ya rinƙa kallon ta. Ai kun ga wannan ɓata mu ne ake son a yi, lalata ce ake son a koya mana. Da wanda zai halatta maka tsotsar yawun bakin budurwa, alhali in ya ga ana tsotsan na ƴar shi a ran nan zai haramta wannan hadisin, ba Buhari bai rawaice shi ko Isma'il ya rawaice shi, sai ya ce haramun ne. Kamar wanda zai ce in ka je neman auren mace halal ne ka buɗe farjin ta ka leƙa. Wannan me yake son ya koya mana bayan tsiya da lalata da izgilanci da iya shege, shine kawai ake koya ma 'ya'yan musulmi duk irin wannan abubuwan. Kamar wanda zai ce maka halal ne ka je gidan mace ko mata aure ce ka kwanta akan shimfiɗar ta, kanka akan cinyarta, ta baka abinci ka ci, daga ku an ci an ƙoshi an san me zai abu. In kuma matarsa ce ya isko ta a haka nan a ranar zai sake ta. Kamar wanda zai nasabta maka raza alkabir, zai halatta maka rada alkabir, a shayar da babban mutum, wai mace ta shayar da namiji nono har da gashin hamata da gemu, in bata zan uwar shi ba to ta zan kwartuwar shi ya zan kwartanta. Wannan magana haka take. Fatan mu Allah Ubangiji ya kawo mana malamai wanda za su san damuwa addinin Allah, ba jahilai ba, fasikai, wanda za su rinƙa koya mana fasikci kuma suna cewa daga cikin hadisan Annabi aka rawaito. Allah ya tsara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsarkakakke ne, ya tsarkaka kuma ya faɗi, ya wanke kansa, ya ce idza sami'tumul hadisa anni ta'rufu qulubukum wa talila lahu ash'arukum wal absharukum wa tarawna annahu minkum garibun fa ana aulakum bihi. Idan aka faɗa muku magana aka ce ni na faɗi, ku auna ta da hankali da ya kamata da Alkur'ani. In kun ga sun yi daidai to ni na faɗi, in kun ga sun saɓa da hankali, sun saɓa da Alkur'ani, sun saɓa da mutuntaka, in shi Annabi ya ce ku jefar da ita, ba ni ba na faɗi. Ba ruwanmu da wayar rawaito wayar rawaito, ka'ida Annabi ita za mu ɗauka. Yawwa, shi aka ce mai koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mai koyi da shi duk halayensa masu kyau ne, don haka mai koyi da shi cikin kyakkyawan halayensa, ba da wani ba aka ce mai koyi. Yawwa, da shi da 'ya'yan gidansa da sahabbansa tsarkaka.